'Yan uwa, ga wani jalabi nan da ake yi wanda yake na tsuntsaye, ko abin da ake cewa tattabaru, wanda mutanen Bauchi na ji suna ce masa baru. To ban san ku kuma Sakkwatawa me kuke cewa da shi ba, amma dai ba su kaɗai ba, kowane tsuntsu ma za a iya amfani da shi. Jalabi ne 'yan uwa, a iya watan Muharram kawai ake. Daga yau 1 ga wata ɗin nan zuwa in watan Muharram 29 yayi, to in kuma 30 yayi, iyakar nan ake ƙarewa. In baka yi shi ba a wannan watan, to sai shekara mai zuwa. Sannan wannan jalabi sati guda ake ana yi. Kun sani cewar idan shekarar nan ta kama, duk almajirai da masu wayo da manyan masu mulki da 'yan kasuwa da waye, haka za a yi ta baza ayyuka, a yi ta baza jalabi, a yi ta baza dafa'i na shekara. Sai ka ga shekara ta zo an yi ta cikin aminci da lafiya da buɗi da dafa'i da fatahi da imani da kuma daɗin daɗawa soyayyar shugaba alaihi salatu wassalam. Duk haka ake yi tun yanzu ake bazama, kamar yadda idan damuna ta kama ruwa ya fara sauka, manoma suke bazama gona su je su yi ta shuke-shuke, kuma ba a lokacin za su girba ba, sai wani lokaci a girbo a zo a yi ta samun arziki. To haka su ma masu addu'a suke bibiyar lokuta masu falala. Wannan watan na Al-Muharram wata ne mai alfarma, yana cikin watanni huɗu masu alfarma wanda ake yawaita ibadu a cikinsu, yana da falala, yana da daraja. Saboda haka tun a yanzu ake, tun da sassafe ake kama fara, in ji Hausawa. Haka mai kama kifi shi ma sammako yake kama kifi da shauransu dai. Haka dai wannan duk ina kalmomi ne nake amfani da su na zaburarwa wannan shekara da ta kama. Mutum ya tashi tsaye, ya nemi kariya, ya nemi buɗi daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi sa za muke babbazo muku ayyuka irin waɗannan wanda suke ɗauka kuma suna gani, alhamdulillah, suna kira suna faɗan abin da suke gani na alkhairai. Allah ka datar da mu. Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi maganar tsuntsaye, wato tsuntsu ko tantabara ko kowane irin nau'in tsuntsu, ba lallai sai su ba, su dai sun fi kusa da mu ne yawanci. To abin da ake shine ana samo ko shinkafa ko dawa ko gero ko in masara, tsuntsaye ba za su iya cin ta, ta yi musu girma. To shinkafa, gero, dawa, alkama, waɗannan duka kowanne ka samu a ciki za ka iya wannan aikin da shi. To ya ake yi, ya za a yi? To yadda za ka yi, sai ka samo kofi ɗaya, kofi bakwai za ka samu, kullum ka yi amfani da kofi ɗaya. Wato ma'ana ko gwangwani bakwai, kullum ka ɗau gwangwani ɗaya ka yi tsawon kwana 7 kenan. Abin da za ka yi shine kullum in ka samo gwangwani ɗaya, to sai ka wato samu sukarinka ka ɗan jiƙa shi a ruwa ya narke ya bi ruwa, to sai ka wato jiƙa wannan dawa ko gero ko meye, ya zama dai sukarin ya hau jikinta. To idan ka yi, sai ka zo ka karanta Fatiha, sai ka karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa bakwai ka tofa wannan dawa, ka karanta Fatiha ƙafa bakwai ka tofa, sai kuma ayar inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, ita kuma ƙafa 71 sai ka tofa. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, ka tofa ƙafa 71, 71. Sai kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa bakwai, shi ma sai ka tofa. Kaga ka buɗe da salati, ka rufe da salati. To wannan dawar ko geron ko alkamar ko shinkafar da kai wa wannan aiki, to sai ka je ka samu tantabaru sai ka zuba musu su cinye. Ko in kana da tsuntsaye ko inda wasu tsuntsaye, sai a je a zuba musu su cinye wannan dawar ko geron. To gobe ma sai ka kuma ɗaukowa ka kuma karanta wannan, ka kuma zuwa ka ba su, jibi ma haka tsawon sati guda. In kai wannan aikin a wannan shekarar, ka ga alkhairan da za ka yi ta gani da buɗe-buɗe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Assalam.